Mun je Yobe State, mun je mun yi aikin ido free of charge. Imo State, mun je mun gabatar da abubuwa wa Hausawanmu da suke fuskantar ƙalubale a gurin. Kuma bayan haka mun je Delta State, mun yi abubuwa da yawa. Kuma mun waiwayo nan Katsina ma mun yi abubuwa da yawa on drugs gaskiya. Mun je kaman gidan yari, mun tallafa wa al'umman gurin su ma. Kuma bayan haka almajiranmu da kuma irin gidajen marayu gaskiya mun tallafa musu. Shaye-shaye shine yake kashe al'umma. Duk wani ƙalubalen da zaka fuskanta a cikin al'umma, idan aka ce yau akwai harkar shaye-shaye, babu crimes ɗin da ba za a iya aikatawa ba. Ba ma iya gwamnati ba gaskiya muke kira. Muna kiran ga al'ummanmu, attajirai, 'yan kasuwanmu da kuma gwamnati ita kanta. Muna buƙatar su ma su shigo a yi wannan taimakekeniya na al'umma da su. Sunana Hajiya Zainab, ni ce shugaban Youth Awareness on Personal Quality Initiative wanda muka assasa. Ta ƙunsa abubuwa da yawa wanda mun kafa ta domin kishin matasanmu ne akan illan shaye-shaye, mu gaya musu illolinsa da kuma abubuwan da yake cikin shaye-shaye. Gaskiya muna shiga lungu da saƙo, kuma kaman ƙauyuka haka su ne ma muka fi shiga mu wayar musu da kai, saboda da yawa da yawansu ba su san menene illolin shaye-shaye ba. Wannan ƙungiya in person mun je Yobe State, mun je mun yi aikin ido free of charge, kamar irin kula da lafiyar mutane da kuma wayannan. Bayan haka ma mun je wannan Imo State, mun je mun gabatar da abubuwa wa Hausawanmu da suke fuskantar ƙalubale a gurin. Kuma bayan haka mun je Delta State, mun yi abubuwa da yawa. Kuma mun waiwayo nan Katsina ma mun yi abubuwa da yawa on drugs gaskiya. Mun je kaman gidan yari, mun tallafa wa al'umman gurin su ma. Bayan haka mun je ga asibiti ma mun tallafa wa mutane, asibitin mahaukata. Kuma bayan haka almajiranmu da kuma irin gidajen marayu gaskiya mun tallafa musu. Shaye-shaye shine yake kashe al'umma. Duk wani ƙalubalen da zaka fuskanta a cikin al'umma, idan aka ce yau akwai harkar shaye-shaye, babu crimes ɗin da ba za a iya aikatawa ba da shaye-shaye. Saboda lokacin da mutum ya sha zai iya gushewa hankalinsa ya aikata wani abin da daga baya sai ya dawo hayyacinsa zai zo ya zama cewa yana nadaman abin da ya aikata. Shi yasa mu kuma muka yi focusing akan irin wannan wayar da kansu a mazauninmu na iyaye wayanda muka haifa, mun san zafin haihuwa, muna ganin cewa ba za ka so ka ga naka yau ya lalace ba. Kowa yana so ya ga cewa an ce nashi ne na gari. A Kano muka assasa ƙungiyar, a nan muka fara assasa ta, amma kuma muna da cibiya a nan Abuja insha Allah. Ina ganin aƙalla a babu muna da kusan mutum 200 da wani abu da suke ƙarƙashinmu. Kuma 36 state muna da kowane state muna da coordinator a state ɗinmu. Wallahi mu muke donating ɗin kan, muke dukan kanmu da ɗanyen kara, da wannan da ɗanyen kara muke nema wa kanmu mafita domin mu ga cewa matasanmu sun samu mafita a rayuwa. A aljihunmu muke yi, da aljihunmu muke yi domin mu nema wa matasanmu mafita. Eh to, ƙalubale da yawa, ka san duk aka ce harkar rayuwa yau da gobe ya wuce wasa, wanda za ka cire a aljihunka gobe kana ganin cewa an riga an san cewa muna aikata abubuwa a ƙungiyance. Yau da gobe responsibility ya mana yawa gaskiya, saboda ana yawan zuwa neman tallafi, wani abun ya fi ƙarfinka, wani abun za ka yi dai ka bar wa Allah sauran. Eh to, ba ma iya gwamnati ba gaskiya Muke kira. Muna kiran ga al'ummanmu, attajirai, 'yan kasuwanmu da kuma gwamnati ita kanta. Muna buƙatar su ma su shigo a yi wannan taimakekeniya na al'umma da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.